Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 22. Wa me ke damun ki da kike irin wannan zantukan, diyar momi? Tura baki ta cike da shagwaba ta amsa. Ni fa ji ne daɗi na bawa Umma labari, wai yana tsoro in na zo yin aure a samu matsala, a tona asirin da ke rufe. Shine ni kuma na ce a raina babu wanda zan aura sai kai. Kaga an huta jin tsoron komi. Ba ni labarin ainihin abin da kika ji daɗi na faɗa kafin wannan maganar. Ni ban fahimci labarin sosai ba, amma na je na ta zagin wani Alhaji Bala, har yana cin alwashin sai ya wulaƙanta shi komai tsawon lokacin da za a ɗauka. Shiru Hamid yana bin bakinta da kallo. Ta kuma tsuke shi ta ci gaba cewa, to tun da dai daɗi ya fita nake jiran zuwarka in sanar maka da ina son ka kuma kai zan aura. Waye sunarki? Ya tambaya don tabbatar da ko ta dawo hankalinta ne. Ruma Sa'u. Waye sunar momi? Momi na mana, ta amsa cikin ɓata rai. Dadi fa. Kai uncle, ni kam Allah ka daina min tambaya masu sauƙi. Ina ma laifin ka tambayin labarin mafarki na? To ba ni labarin mafarkin naki. Yawa Uncle Hamid, kaga wata rana? Yawa Uncle Hamid, kaga wata rana in na kwanta sai in ta ganin wata mata mahaukaciya tana ihu da sanya tafiya mai nisa. Gashi ba ta son cin abinci, sai dai ni in yi ta ci, kuma tana so na sosai. Ni ma ina son ta har ina jin ciwo a kirjina duk bayan na farka. In nayi ƙoƙarin tuno ta, amma haka nan zan yi ta tunowa, kirjina da kaina suna yi min zafi. Kuma jiya da dare da na yi mafarkinta, tana zaune a bakin ruwa fari kal, wurin ga sanyin daɗi sosai. Ina ta son in zo wurinta, tana ɗaga min hannu cikin murmushi. Kayanta sai walwali suke. Shine ganin za ta tafi sai na faɗa ruwa. Na iso gabanta, amma ina isowa ta ɓace, sai kawai na soma kuka. Har na farka cikin kukan sai na ga momi na tofa min addu'a. To da na bata labarin abin da ya saka ni, sai ta ce wai matar ta rasu tana buƙatar addu'a ta ce. Ni kuka na, ni kuma na yi alƙawarin sanya ta addu'a cikin sallata kullum har zuwa sadda zan mutu ni ma mu haɗu da juna, domin ina jin son ta fiye da wanda nake yi wa momi. Wallahi saboda da jin ƙaunarta har ji nake yi zuciya na yana yi min nauyi, numfashina na kasa fita da kyau. Ta kai ƙarshen maganar hawa yana bin kumatunta. Jikin Hamid ya sanyi, sannan yana ƙara gaskata ƙaunar da ke tsakanin uwa da ɗa. Dan ya bayyana a fili sanin haƙiƙaninsa sai Allah kaɗai, wanda shine ya raba tsakanin ruhuna. Uncle, ka ba wa nurse kyautar yaron ko? Uncle, ka ba wa nurse kyautar yaron ko? Maganar ta ya dawo da shi hayyacinsa. A'a, to ina yake? Na kai shi gidan reno. Shiru ta kanta sunkuye ya taɓa cikinta, ta ɗago idanunta jajar. Ko in amso miki shine zaki iya renansa. Girgiza kai ta koma ta kwanta, ya riƙa ta da idanu. Zuwa can ya tsinkaye muryarta. Uncle, ina jin tausayin yaron tunda na ji Uncle Mahmud ya ce wai shege ne baya da uba. Rayuwarsa ba amfani, Allah ya sa ma ya mutu ya huta. Yaushe kika ji ya faɗa haka? Jiya da dare sadda momi ke yi masa faɗa ya daina nuna min tsana dan ta fi ƙaunata a kansa. Shine ya tashi cikin fushi ya yi ta momi rashin kunya. Za ta mare shi na riƙe ta saboda ya kamata a ce zuwa yanzu an daina dukansa. Ikon rabbi, wannan yarinya akwai kaifin basira da iya zantuka masu taɓa ruhi, ya ambata a ransa. Uncle, wallahi ko muryar Uncle Mahmud ba na son ji saboda ya kira baby da shege. A'a, kawai tun farko haushi yake bani tunda yana ɓata wa momi rai. Kin ga baby Roma, ki fita lamarin Mahmud a ranki tunda kin ga kowa ɓatawa rai yake a gidan, hatta Umma bai bari ba. Da haka mu haɗu mu bar shi da halinsa, sai dai mu riƙa yi masa addu'ar shirya. To dama momi ta ce na riƙa yi masa kullum, kuma kullum na sallah ina yi da kyau. Yanzu kuma ki dage da yi wa waccan matar da kike gani a barci addu'a. Maganar momi ce addu'ar ki mai yawa take so. To zan so ma. Good. Kuma game da baby, shi ba shege ba ne, ni ne babansa. Shi yasa na kai shi inda za a kula da shi. Ke kuma idan kika samu sauƙi zan tafi da ke inda nake aiki, ki karatun likita. Ai kina son zama likita ko? Eh, ina so, saboda in riƙa taimakon mara hankali. In dinga kamo su daga titi ina ba su magani suna warkewa. Tabbas kowane bawa da kalar tashi basirar, ya kuma ambata cikin ransa. A fili kuma ya ce, ni ma abin da nake son ki zama kenan, sannan ina son ki samu ilimin addini mai yawa ta yadda za ki riƙa faɗakar da jama'a illar fyaɗe da shaye-shaye. To uncle, zan yi kuma zan dage ina karatu yadda momi da daɗi za su yi ta samun albarka, ina jin daɗi. Ni fa baki son, ni fa to baki son sanya min albarka? Kai ai na fi kai ai na kama na fi so ma.
Ta yi maganar cikin zaro idanunta. Murmushi ya tare da gyara zama, ya ƙasa da murya ce, "To, abin da zaki shi ne, in momi ta ce ba za ki bi ni ba, ki soma kuka, ki kafe sai kin bi ni." Kai uncle, za ta yi fushi fa. Ba za ta yi ba, tunda ba ta son ganin kukanki. Ni kam uncle, ban son rabuwa da momi. To ba ki son samun ilimi mai yawa kenan? Ina so mana. To ki aikata abin da na umarce ki kawai. Ya yi magana cikin haɗe rai. To kai haƙuri, zan yi. Da kyau mai Ruma. Ina son sunan nan sosai. My, kaga momi ta ce min my daughter, daddy kuma my baby, kai kuma my baby Ruma ko my Ruma. To ni ma daga yau sunarka my uncle Hamid. No, ki ce kawai my uncle ko my uncle H. A'a, my uncle zai fi daɗi. My Ruma, ashe ta san daɗi. Ya yi magana cikin zulaya. Kulle idanunta ta yi wai ta ji kunya. To za mu yi auren ko? Ta dawo da zancen su na baya. A'a, ke kamar iyata ce, don haka babu aure tsakaninmu. To wa za ka aura? My love Labiba. Ya mutse fuska ta ya zare ido, ta tura baki, ni ban santa. Da jin sunar ta muguwa ce ma. A'a bebin daddy, Labiba mai kirki ce, bari ki ga hotonta. Ya hau gadon yana nuna mata pictures ɗin Labiba. Wani suna tare, wani kuma ita ɗaya. Har ya zo kan na Ruma, ta kafe hoton da ido, sai ta kalle shi. My uncle, wace ce haka mai kama da ni? Sunar ku ɗaya? Ruma Sa'u? Eh, amma ita Little Ruma ake kiranta. Ikon Allah, to a wani gari suke? Babanta ƙanin maman Labiba ce, a Najeriya suke, garin Gombe, amma suna zaune a Abuja, mamanta kuma 'yar Maroko ce. To ni ban san garin ba kam. Za ki sani don wata rana za mu je ziyarar sada zumunta. Ina? Gombe, Abuja da Maroko. To ni zan yi barci, kaina ya soma man ciwo, kuma ina hango wasu abubuwa na girma. Oke, kwanta, ki yi barcin, amma kafin nan ki karanta addu'a. Zamewa ta ta kulle ido, hannunta na dama ta dafe da goshinta, bakinta na motsi alamar addu'ar take yi. Babu jimawa barci ya ɗauke ta. Ta samu 'yan mintoci zuwa can ya lura da yadda take ta yamutse fuska, sai kuma ta zabura tare da ƙwalla ihu. Rungume ta ya soma tofa mata addu'ar har rawar da jikinta ke yi. Ta samu awa ɗaya rungume jikinsa, sannan ta motsa, ganinsa ta saki murmushi. Wai har kin tashi? Eh, na daina jin ciwon ka, amma na yin farki mai ban tsoro kuma na kasa tunuwa. Daga shedan ne, ki dinga barci bakin ki ɗauke da addu'a. To ai ina yi har da alwala kafin in kwanta. Momi na sani in yi. Yanzu me zaki ci? Momi nake son gani, yanzu za ta dawo. To in ta zo zan ci abincin. Shiru yana kallon hannunta da ke saman cinyarta. Sauka ya daga saman gadon ya koma kujera, ita kuma ta zuro legs nata bakin gado ta ce, "My uncle, wai shi Alhaji Balan nan da daddy ke zagi, laifin me ya masa? Kina son jin abin da ya masa?" Eh, zan faɗa maki amma ba yanzu ba. Sai yaushe? Idan kin kammala karatu lokacin zaki fahimtar labarin. Shiru ta zuwa can ta motsa kai. To Allah ya kama lokacin lafiya. Amin diyar momi mai hikimar tsara zance. Dariya ta duk da bata fahimci inda maganar sai ya dosa ba. Gyara zama ya shigo Wattpad ya so karanta mata littafin Turanci, duk da bata fahimta amma yadda yake fidda haruffa na shiga kanta. Ta yi lamo cikin tsira masa ido. A haka momi ta shigo ta same su. Yauwa momi na, tunda kin zo zan ci abinci, yunwa nake ji. Kallon da momi ta sauke wa Hamid ya sa shi saurin kare kansa. Wallahi momi ga tana. Ita ce ta ce ba za ta ci ba sai ta ganki. Eh momi, yau kin jima baki dawo ba. Na yi ta jin kewarki kamar zan yi kuka. To ai gani mai daughter, sako na yi miki wanka sai ki ci abincin. Sakowa ta suka nufi bayi kafin su fito. Hamid ya gyara gadon fes ya fesa room freshener. Sannu my uncle, ɗakin na ta kamshi. Ta ambata cikin limshe ido. Yau wa mai Ruma sarkin salo. La uncle, wa me salo? Na ji ranar Umma ta ce min ina da salo kamar babbar budurwa. Ki tambayi momi dan ban sani ba ne kam. Momi, kin san salo? Murmushi momi ta saki ba tare da ta yi magana ba. Momi, zan ɗan leƙa gari. Hamid ya ce da ita a hankali, ka fito fili ka ce momi zan tafi wurin maganar bizan mu. Momi, kin amince in tafi da ita ne? Ya tambaye ta cikin ɗoki. Idan an ɗaura maka aure ba? Aure? Ya ambata da ƙarfi. My uncle, wa zai yi aure? Ruma Sa'u ta masa tambayar don hankalinta na kansu. Shine zai yi aure ba da jimawa ba. Momi ta bata amsa. Amma ba wannan Amma ba wannan Labiba zai aura ba ko? Wace ce haka? Kafin Ruma Sa'u ce magana fice da sauri, ganin abin da ya sai ta tsuke bakinta, dan ta tuno ya ce bai san tana yawan surutu, musamman ba da labarin hirarsu. Ja'iri, ai zan ga yadda za a yi ka amshe min ɗiya, Momi ta ambata a hankali. Me kika ce, Momi? Mai daughter, wace ce Labiba? Ta jefa mata tambaya ba tare da ta bata amsa ba. Matar da zai aura ce. Ta zo nan ne? A'a, ita a can inda yake aiki take. Shirin Momi ce zuwa can ta soma bawa Ruma Sa'u abinci, cike da tunanin abin da Hamid ke shirin aikatawa ba tare da shawararta ba. A'a, lafiya ko Hamidu, ka shigo babu sallama? Umma, ni da Momi ce. Kawai dan ina son tafiya da Ruma Sa'u shine ta tsiro da zancen sai dai in aure ta. Aminatu ta fi ka gaskiya, saboda yarinyar nan ba muharramar ka bace ba. Zaman ku a gida ɗaya bai kamata ba. Addinin Musulunci yayi hani da haka. Umma, kun manta halina ne tare da tarbiyyar da na samu? Duk da haka Hamidu, kai nazari. Dan ka karanta zaman mace da namiji aure ɗaya ba tare da aure ba babban haɗari ne. In dai ka amince auren nata sai a ɗaura maka ka tafi da matarka, kaga hankali zai fi kwanciya. Umma, na san da haka, amma ku duba lamarin, ba ta cikin tunaninta. Kada a yi mata aure ta dawo hankalinta ta ji ba ta sona, kin ga kenan an shiga haƙƙinta. Shiru Umma ta, ganin hakan Hamid ya ci gaba da kawo mata illar ɗaura masa aure tana wannan halin. Shikenan, zan ga Aminatan Hamidu. Insha Allahu za ta sako, ni ma na fi aminta da ka wuce da ita, saboda cece kucen jama'a ya soma yawo, musamman mutanen gidan nan, don kawai ba su ga fuska ba ce da sun tare ni da zancen ma. Umma, kada ki kula su, ɗaukar marasa aikin yi nake yi masu. Ko baka ce ba Hamidu, na fi ƙarfin ɓata lokaci na akan zancen wofinsa. Yauwa Umma na, bar su da halin gwarmarsu ta ƙare masu. Ni wallahi dan kin ƙi yarda ne, da sai ki koma ɗaya daga cikin gidajen Daddy, hankalinki kwance. Allah ya tuka Alhaji da Rahama, ta furta a hankali. Amin. Hamidu shine ke burin zaman mu cikin danginsa, dan a kullun zancensa Allah ya amshi ran mu a cikin gidan da aka binne cibiyarsa. Ka ji dalilin da naki komawa inda Ahmad ya gina min. Shi yasa da ya matsa ma na ce mai ta zauna da iyalanta, kaga tamkar ni ce a ciki, tunda abin da ya yi ta shi ya yi ni. Na fahimta Umma. To yanzu Daddy zai killace part ɗinki, a sa babban ƙofa ko a fidda miki da ƙofar shiga ta daban yadda sai kin so zaki gansu. Anya hakan ba zai janyo wani fitinar ba? Dama suna maganar gefe na yafi nasu girma. To wallahi kina dab da tashi, sai dai Abba ya haƙuri, burinsa ai ya cika tunda ya mutu a gidan. Don haka tunda ke ba abin ne cibiyar ki ba, dole ki bar masa wurin su su jiƙa su sha in za su iya ma. Hamidu ho, wata rana koma kake sak Alhaji. Allah Umma, ki sa ranki komawa da Baby Ruma na fitowa daga asibitin nan, za ki koma kusa da Momi, gidan da ke kallon gate ɗinmu nan za ki koma, hankalinki kwance. Sai nan ɗin Baba Uba ya dawo, tunda shine ɗan mai dama daman cikinsa. Hamidu, ka raba ni da zancen nan, ka ji ko? Kwanciya gyara a kushin ya dafe goshi, yana jin Umma na kuma jaddada akan ya bar zance, ita tana son mahallin mijinta, amma ya yi shiru har da sauke numfashi kamar mai barci. Ja'iri, na san kana ji na ka ƙyale, to in ka huce ma yi maganar fahimta, dan babu inda zan koma, ina cikin jama'a, a maida ni cikin kadaici bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa jama'a rahama ce. Ganin da gaske ba zai amsa mata ba, sai ta tashi ta shige kicin, dan dama ba mai aiki, umarnin abin da za ta dafa mata mara nauyi. Alhamdulillah, aikin Ruma Sa'u ya yi kyau domin an kwance cikin nasara, sai dan abin da ba a rasa ba kamar dai yadda mafi akasari ake samu idan an yi CS. Mami ce take haɗa kayan su, su Muhammad na fita da su zuwa mota. Ruma Sa'u kuwa ta hakimce a gefe ta yi shiru, fuskan nan babu walwala sam. Mami na lura da ita tun daren jiya da take a haka. Wai daughter, me ke damun ki? Ko ba ki son mu koma gida ne? Kin fi son mu yi ta zama a asibitin? Ba komai Momi, na fi kowa murnar kum koma gida, ko na huta da shan magani. To daughter, sanar da ni damuwarki. Tun jiya ina lura da yanayinki ya canja. Momi, to ba Uncle Hamid ba ne yake fushi da kowa? Shi ya faɗa miki fushi yake yi? A'a, amma ai na ga ki zuwa duba ni tun jiya, kuma gashi na an sallame ni, bai zo ba, alhalin ya san za a yi sallama. Daughter, iyayen rigima. Da Hamid bai zo ba, shine kike ta wannan haɗera?
To Momi, ni zuciya ta wani iri take min da ban gansa ba, kuma ai bai saba yin hakan ba. To ki masa uzuri, wataƙila ayyuka ne ya riƙe sa. Kin san ba na asibitin kaɗai ke zuwa duba marasa lafiya ba. Shiru tai, hawa yana bin cikinta. Da sauri Momi ta rungume ta tana shafar kanta, sai kawai ta fashe da kuka. Oh daughter, kina son bata ko? Girgiza kai tai. To maza ki shiru ko in kira Dakta Khalil ya cire min ke. Ya cire min ke, kin ga sai ki kuka mai du. Ya tsire min ke, kin ga sai ki kuka mai dalili ko? Na shiru. To Momi, dan Allah kada ki kira sa. To ki saki ranki man gani. Na saki. Ta ambata cikin jin hanci tare da kirkiro murmushin dole. Yi min murmushin nan naki mai ban sha'awa, ba wannan na yaƙi ba. Sun ne kai ta tsakanin lips ɗinta ta sanya dariya. Thank you, sweet daughter. Kin ga har na ji sanyi na ratsa ruhina ganin walwalar ki ya dawo. Momi, kina so na? Kina so na, ni ma ina son ki. Ta furta hakan cike da yaranta. Tawo mu tafi, kada wancan dan arzazalar ya so mu sababin sa na fama. Fitowa suka yi daidai fitowar Dr. Khalil zai taho wurin su. Oh, kaga mai tsoron allura tana mana yanga wai za ta gida. Yayi maganar cikin zolaya. Tura baki ta ce, Momi, kin gansa ko? Dakto, da alama zan bata da kai in baka daina tsokarar min diya ba. Tuba nake Momi, ranki ya daɗe. To Allah ya ƙara lafiya, sai kin zo ganin likita wani satin. Ya kai ƙarshen maganar cikin kallon Ruma Sa'un. Ban zuwa ka yi min allura ko? To Uncle Hamid zai duba na a gida. Oh, na manta, yar Momi yar gatan Dr. Hamid ce. Ya ambata cikin kama haɓa. Dariya ta sanya ta wuce ba tare da ta sake magana ba. To masu saurari, a nan za mu dakata.